Gashi dai shinkafa ta rage kuɗi, amma still dai har yanzu masu sayar da abinci ko shago ko akan titi har yanzu ba su rage kuɗi ba. Mu ba mu san dalili ba.
Ya sauka, wasu abubuwan a gwamnatance ba su sauka ba ko kuma makamancin haka.
Tun saukar kayan abinci lamari ne da ya sa da dama daga cikin al'umma a cikin gari ke yabawa game da yanda farashin kayan abincin ya yi faɗuwan goron zabi. To sai dai a daidai lokacin da wasu daga cikin al'umma ke yabawa game da faɗuwan kayan abincin, ɓangaren manoma kuma kokawa suke yi musamman game da yanda farashin taki ya ƙi sauka ga kuma abincin ya yi faɗuwan goron zabi. A wani ɓangaren kuma duk da irin sauƙin da abincin ya yi, ɓangaren masu siyar da dafaffen abinci a nasu ɓangaren da damansu sun ƙi sauƙaƙa wa al'umma. Dangane da batun kayayyakin amfanin yau da kullum musamman da ake siyarwa a shaguna a cikin unguwanni, da damansu farashin ya ƙi saukuwa. Ta yaya wannan hauhawan farashin kayayyakin amfanin yau da kullum zai shafi al'umma? Tambayar kenan da shirin Gari Ya Waye muka yi ma wasu daga cikin al'umma mabambanta, ga kuma irin amsoshin da suka ba mu.
Alhaji Yahaya. A ci gaba da tsadar kayan masarufi ai dole ya taɓa al'umma. In dai aka ce tsada ce wannan ai ba ta da amfani. Wannan sauƙi da muke gani kuma ai daga Allah ne. Tunda dama duk abin da masifar da ake ciki ana ta cewa Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo sauƙi. To ai sauƙin ne Allah ya kawo. Duk da wasu suke kuka suke cewa gwamnati ta karya su kamar manoma da wasu abu, sun manta da Allah ne. Saboda menene ka sai in suna ihun suna cewa suna siyan taki yanzu 70,000, 80,000. To a can baya sun sai takin nan 20,000 ko 20 da wani abu.
Ya ka kalli ɓangaren kuma tsadan kayan masarufi?
To wannan tsada ai tun da wannan ka san abu hawan hawa ne. Misali abinci akwai abu da ya zama dole. Yanzu misali in aka ce zan zo da naira 1,000 in sai shinkafa, to ko gishirin naira 100 na siya da magin 200 na je na kai gidana, iya wannan za a ci. Amma misali a ce shinkafa tana tsada, a ce kuma irin magi da mai suna arha, to ni ba zan san ana arha ba.
Sunana Salisu Yarima. Ita dai tsadan nan Allah ya riga ya kawo ta tun a baya. To kuma shi sauƙi Allah yana iya kawo shi ba tare da ya yi shawara da wani ɗan adam ba. Saboda idan masara ta rage kuɗi, yana da kyau kayan masarufi shi ma ya rage kuɗi. Kamar irin su sabulu, su omo, su man gyaɗa da dai kayan da za a je ko da a anguwa a siya ko kuma a kasuwa. Yana da kyau a ce masu ruwa da tsaki su ma sun sa hannu an samu ya yi sauƙi wani abubuwan yadda mutane za su samu sauƙin rayuwa su samu gudanar da rayuwarsu.
To bari mu taɓa ɓangaren masu dafaffen abinci. Mutane da dama suna cewa to ga abincin nan ya sauka, amma idan ka kalli irin masu ɗan wake, tuwon shinkafa da sauransu, har yanzu jiya yau suna nan yadda suke zubawa haka suke zubawa. A naka tunanin me ya kawo haka?
To gaskiyar magana har yanzu dai gashi dai shinkafa ta rage kuɗi, amma still dai har yanzu masu sayar da abinci ko shago ko akan titi har yanzu ba su rage kuɗi ba. Mu ba mu san dalili ba.
Sunana Muhammad Shugaba Sise. Mutane suna ganin kamar dole sai gwamnati ta gyara tukunna mu ma za mu gyara. Saboda abinci ya sauka, wasu abubuwan a gwamnatance ba su sauka ba ko kuma makamancin haka. Za ka ga mutane sun fake da cewa gwamnati ce ba ta da adalci. Amma kamar idan ka duba su siga, su sauran abubuwa ba su sauka ba har yanzu. Wanda in muka tsaya muka lura, abinci shine wanda majority ake sarrafa shi. Saboda ya kamata a ce rayuwar tunda ta yi sauƙi, abubuwan da ake sarrafa wayannan abubuwan majority sun sauka, su ma daga sama sai su saukar. Idan suka saukar, talaka ya sama abin da yake da buƙata ko kuma ya samu abin da zai hore ya siya, ba wani abu za su ba raguwa za su yi ba, haka zalika kuma ba zai maida musu kamfaninsu baya ba.
Sunana Alhaji Abdulaziz Dallatin ya kawo da wannan saukan kayan abincin ainihin na namu na manoma su zai taimaka wajen saukan kayan masarufin insha Allahu. Saboda duk abin da ka sani na rayuwa, idan aka ce ta wannan gefen ka samu sauƙi, kaga yanzu a cikin kayan masarufin akwai abubuwan da za su ga kasuwar su ya ragu, kuma raguwan kasuwan nan su ainihin management din dole za su duba su ga meye dalilin Raguwan kasuwarsu, saboda shi ɗan kasuwa abin da yake so da ya fitar da kayan shi a sai, ka fahimta? To yanzu misali, bari baka misali, kaga kamar shinkafa irin ta wacce ake kawowa ɗin tana ciki, irin su taliya da sauran dai duk abubuwan da ka sani da ake amfani da shi na yau da kullum. To idan har shinkafa na Hausa za a sai da buhunta 20,000, ka fahimta? To ina tabbatar maka mutane za su ƙyale wannan ɓangaren na maganan taliya, da yawa za su haƙura da shi. Su wa'ancan masu abin masaruhin da suka ƙi saukar da shi, to za su ji a jikinsu, ka fahimta? Za su ji a jikinsu, saboda shi wannan tsarin da aka ɗauko da shi na kaya ya sauka abu ne wanda bai ma manoma yawancin mu daɗi ba, ka fahimta? To amma duk abin da ya assasa abin rashin sauke kuɗin taki.
To mu dai a nan za mu ce a duk lokacin da aka ce an samu sauƙi a kowane ɓangare, 'yan kasuwa da fatan za a sauƙaƙa wa al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji da ya ci gari ya waye.
To haka, barkamu da dawa daga wannan rahoto a daidai wannan lokaci. Kamar yadda dai muke ta magana, al'umma sun san cewa kayayyakin abincin nan ya sauka. To me zai sa kuma a ɓangaren dafaffen bai sauka ba? Mazubin alale, mazubin ƙosai, mazubin masa da sauransu.
In ka je shan koko, yadda ka saba sha a kan siya lokacin da yana 1,000, yanzu da dawon ya ƙasa ya kusan kashi biyu farashin ya sauka, haka za ka je ka samu.
To kuma wasu suna cewa da ai mun kawo rahotanni makamantan haka, sai a ce a ai abin mahaɗin ne yanzu ya yi tashin goron zaɓe, garin wane ne na awon ya yi sauƙi, amma yanzu dukkansu cikin hukuncin Allah ana ta ƙara samun sauƙi.